يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana da muka saba haɗuwa ta wannan kafa mai albarka, Alwisal Hausa TV, ina mana fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya datar da mu cikin abin da za mu yi na sabon program ɗinmu. Abin da zan kasance tare da ku kamar dai kullum yadda na saba, wadda kuke tare da shi shine ɗan uwanku Abubakar Hamza. Abin da kuma za mu yi darasi cikinsa shine darasi mai taken ma la yasa'u musliman jahaluhu min fiqhi dini. Wannan da harshen Larabci kenan, ma'ana wani gwargwado da bai halatta wani musulmi ya jahilce shi ba dangane da addininsa. Wato wani gwargwado na ilimi wadda kowane musulmi, namiji ne ko mace, a birni ke zaune ko a ƙauye, bai halatta ya jahilci wannan gwargwadon ba dangane da addininsa. Kusan akan wannan za mu yi darussa masu dama. Muna fatan kuma Allah mana jagora, Allah ya kawar da harshen mai magana daga tuntuɓe da kuma fahimtarsa daga kuskure, kuma ya kasance tare da ku. Allah ba mu fahimta mai kyau cikin addininsa. Lallai wannan topic na mai taken baya halatta ga wani musulmi ya jahilci wannan dangane da addininsa, darasi ne mai muhimmanci wadda ya kamata ni da kai da ke mu ɗauki nauyin isar da shi ga 'yan uwanmu, musamman waɗanda suke zaune a cikin ƙauyuka. Tabbas akwai wani gwargwado na ilimin shari'a wadda shari'an ta nemi musulmi ya ƙudurce shi a zuciyansa, da kuma wani gwargwado na ilimin ibada wadda shari'a ta nemi musulmi ya rinƙa aikata wannan ibadar, da kuma wani gwargwado na ilimin mu'amala, auratayya, kasuwanci, wadda shari'a ta wajabtawa kowane musulmi matuƙar zai yi wannan mu'amalar ta kasuwanci ko ta aure ya san wannan gwargwado na ilimin. Tsakani da Allah, idan muka duba cikin musulmai za mu ga akwai wato jahilci manannagi, jahilci kan jahilci. Mutane da yawa sun jahilci aƙidarsu, abin da ya kamata, abin da ya wajaba su ƙudurce dangane da Ubangijinsu, dangane da annabawan Allah, dangane da littattafan Allah, dangane da ranar ƙiyama, dangane da ƙaddara. Wato rukunnan imani guda shida ɗin nan, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mutane da yawa sun jahilce su. Idan muka dawo abubuwan da ake aikata su ko yaushe, kama daga alwala, wanka na janaba ko na haila ko na nifasi, ko kuma ɓangaren taimama, ko ita sallah ɗin, ko hukunce-hukuncen da suke cikinta na ƙabli da ba'adi da sauran hukunce-hukunce masu yawa a cikin sallah wadda dole ne mutum ya san su. Haka in muka zo azumi, za mu ga akwai jahilci mai yawa, musamman a wajen 'yan uwanmu da suke zaune a ƙauyuka. Don haka wasiyata wadda da ita nake buɗe wannan darasinmu Shine ni da kai da ke kowa ya ɗauki wannan duk inda ka samu kanka, ka yi ƙoƙarin karantar da mutane sifar alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sifar wanka na janaba, sifar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene azumi? Mutane da yawa sun jahilci azumi. A Ramadan sai ya kame gabarin ci da sha, bai ci ba bai sha ba, amma kuma zai iya yiwuwa bai san cewa mai azumi ba daidai ba ne ya kusanci matarsa. Ko kuma ka samu musulmi ne ya yi shekara da shekaru da matarsa, baya wankan janaba. Wasu sukan ɗauka akan yi ne idan wani ya saba wa Allah, ya je abin da Allah ya hana, ya kusanci wata, abin da ake kiransa zina kenan. Duk wanda ya san wata shari'a ya yi ƙoƙarin isar da ita. Ba ce sai ka zama babban malami ba kafin ka isar da saƙon Allah. A'a, abin da ka sani kai da kake zaune a cikin gari, sakamakon yawan halartanka ga darussan da ake yi, idan ka shiga ƙauye saboda kasuwancinka ko sabida ka samu wata dama da za ka isar wa mutum ɗaya biyu. Takaice in muka zama duk muna da wannan, insha Allahu za ka ga cikin lokaci kaɗan musulmai da yawa za su fita daga wato jahilci mai duhu, duhun jahilci da suke ciki, kuma ya zama sun san abin da bai wajaba su jahilci, abin da ya wajaba kar su jahilce shi a cikin addininsu. Zan ba da wata kissa an jima kaɗan wadda take nuna wato duhun jahilci na mazauna ƙauyuka, wadda kuma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan sifar ga masu zama a cikin karkara da maraya, cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Kafin nan ina so mu kalli taken wato jerin darussa da za mu yi, cewa da na yi baya halatta ga wani musulmi ya jahilci wannan dangane da addininsa. Kenan wajibi ne ya yi me? Ya san waɗannan abubuwan da za mu ambata. Sa'an nan da na ce dangane da addininsa, tabbas addini Ubangiji ya yi umarni da mu ƙudurce wasu abubuwa a zuciyarmu, kuma tushen addinin ma a zuciya ne, gamsuwa na zuci cewa ba wanda ya cancanci abota masa sai Allah. Sa'an nan za ka yi bautan ƙarƙashin karantarwar ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka dangane da addininsa, addini ya ƙunshi abubuwan da ake ƙudurcewa a zuci dangane da Allah, dangane da annabawa, dangane da mala'iku, dangane da littattafan Allah, dangane da ranar tashin kiyama, dangane da ƙaddara mai kyau da mummuna, dangane da 'yan uwanka musulmai, dangane da kafirai, dangane da sahabban annabi, wato akwai abubuwan da ake ƙudurce su a zuci. Ya shiga cewa da na yi dangane da addininsa, wato ɓangaren aƙidun musulmi sun shiga nan. Sa'an nan kuma bayan musulunci ya kimtsu, ya samu gindin zama a zuciyan bawa, ya gamsu, ya yi imani da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi bawa ya yi imani da su, to musulunci ya yi umarni da a yi wasu ayyuka. Mu ɗauki rukunan musulunci guda biyar ɗin nan: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, iqamu salah, ita'u zaka, hajju baitillahi alharam, sawm Ramadan. Waɗannan su ake kiransu ginshiƙan musulunci guda biyar, filoli, tushe na musulunci wadda a kansu ya ginu. Sai bawa ya yi yarda cewa waɗannan ɗin wajibai ne, cewa su ɗin tushe ne na musulunci kafin ya zama musulmi. Ba dole sai ya yi aiki da su ba kafin ya zama musulmi, saboda wadda bai mallaki dukiyar da zai ba da zakka ba, abin da ake nema a wajensa shine yi imani cewa zakka ɗin nan farilla ce daga cikin farillu, wajibi ne daga cikin wajibai, kuma Allah ya shar'anta ta don maslahan al'umma. Ɗauki wannan zakka ɗin daga mawadata a bawa talakawa, sai ya zama wani ba zai yi rayuwa ta jin daɗi Cikin kowane lokacinsa, yayin da 'yan uwansa su kuma suna nan cikin bakar wahala da fitina da yunwa da bala'i, alhalin kuma suna zaune a gu ɗaya, kuma a ce ana neman zaman lafiya ba. Amma in aka bi tsarin musulunci, shi mai dukiya ɗin a kowane lokaci a shekara a ce to ya ƙirga dukiyarsa, ya fitar da haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi ya fitar, ya ba wa 'yan uwansa talakawa marasa, wadda Allah ya ambata wadda ake ba su zakka a cikin suratu Tauba. Takaice dangane da wannan rukuni na ba da zakka, abin da ake nema ga kowane musulmi shine ya yarda da shi. In kuma Allah ya sa ya zama yana da dukiyan, sai ya yi shi a aikace. Haka aikin hajji, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya farlanta shi sai yake cewa liman istata'a ilaihi sabila. To dai waɗannan misalai ne na ayyuka na gabbai, banda aikin zuci da na ambata ɗazu, na yi kuma misali da rukunnan imani guda shida. To waɗannan rukunai guda biyar na musulunci su kuma kaman wasu abubuwa ne da aka nemi bawaye da jikinsa ko da zuciyar nasa, kamar rukunin farko, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sa'an nan kuma sashin su yayi da dukiyarsa, kamar zakka, fitarwa za ka yi daga dukiyar da Allah ya azurta ka da ita. Kenan ya shiga cikin baya halatta musulmi ya jahilci wannan dangane da addininsa, ɓangaren ibadodi, ɓangaren ibadodi. Haka kuma ya shiga cikin abubuwan da ko kuma dangane da addininsa, ɓangaren mu'amalolin mutane. Ɗazu na bayyana cewa zan kawo mana wata ƙissa da take nuna duhun jahilci da da dama suke samun kansu, musamman mazauna ƙauyuka, dangane da har ma rukunnan musulunci, manya-manyan abu da kowa daga cikin musulmai, namiji ko mace, na birni ko na ƙauye, ya zama wajibi ya sani. Da dama daga cikin 'yan uwanmu da suke zaune a ƙauyuka sun jahilce su ko sun jahilci yaya ake yin su. Alal akal ka koya wa mutane sifar yin ibada: yaya ake yin sallah, ya ake yin alwala, ya ake yin taimama, ya ake gyara sallah ta hanyar ƙabli ko ba'adi, sallah wadda ake yin ta kullum sau biyar, azumi da ake yin sa na wata guda a shekara. Kisar da nace zan kawo, wadda tana ƙara tabbatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan, su dai ƙauyawa, su mazauna ƙauye, sun fi tsananin kafirci, sun fi tsananin munafirci. Wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulih, kuma su suka fi cancantan su jahilci abin da Allah ya saukar da shi wa manzansa na dokokinsa, na shari'o'insa. Hudud, anzalallahu ala rasulihi hududan wa shara'i'a. Allah ya saukar da iyakoki, dokoki, shari'a wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda yake can cikin ƙauyensa ya fi cancanta, ya fi kusa da ka samu ya jahilci waɗannan dokoki ɗin da shari'o'i da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su wa manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ka iya cewa ƙauyawan zamanunnukan annabawa da suka zo kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma sun fi cancantan su zama sun jahilci dokokin da Allah ya saukar da su wa manzanninsu. Me yasa ɗan ƙauye ke da wannan sifa ɗin? Sabida nisansa ga wuraren karatu, sabida ko oho da ake samu wani lokaci daga mazauna birni wajen su shiga wajensu su isar da dokokin Allah ɗin da addini. Kaga wannan kuma shi ke ƙara nuna wato girman mas'uliyyar da take kan masu da'awa. Akwai nauyi mai girma da Allah ya ɗorawa waɗanda ya sanar da su addini. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Allah ya ɗauki alƙawari ga Waɗanda ya ba su littafi, ya sanar da su littafi, ya ba su ilimi, cewa su bayyanar da wannan ilimin ga mutane, kada su ɓoye shi. Yahudu Allah ya yi da su haka, sa'an nan duk waɗanda Allah ba su littafi, Allah ba su ilimi, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas, cewa a bayyana wannan ilimin ga mutane. Kenan dai wannan yana ƙara nuna nauyi da girman aikin da ke kan masu da'awa. Duk da cewa kuma Allah ya kore mana hanyoyi da dama da za mu isar da addinin. Akwai ka shiga cikinsu a garinsu, ko da kuwa wata manufa ce ta kai ka ta kasuwanci ko sada zumunci ko wani abu, ka mori wannan daman da hikima ka isar da sashin addinin Allah. Ko kuma su in suka shigo, akwai hanyoyi da dama, musamman wannan zamani, kafafe da muke da su, ko da irin gidajen TV nan, yakan isa wa mutane da yawa. Tsoffin hanyoyi da muke da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi mimbarinsa na Juma'a, tunda yawanci a sati akan shigo gari, su wadda suke zaune a can ƙauyukan sukan shigo gari saboda bukatunsu. Yawanci kuma ka samu Juma'a ne, ko don ba su da masallatan Juma'a a ƙauyukan nasu saboda ƙarancinsu, sukan shigo cikin gari su ɗauki bukatunsu na rayuwa, abubuwan da ba su da su a can wadda suke bukatansu, su zo su saye su. To sai a mori wannan dama. Mimbari na Juma'a a riƙe shi kamar yadda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rinka isar da saƙon musulunci ta wannan. Kada a rinka shiga labarun duniya da wasu abubuwan da ba su da muhimmanci. Jama'a ce mai girma mai yawa, mazauna gari da mazauna ƙauyuka, ka tara a mimbarinka na Juma'a, ka yi amfani da mimbarinka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da mimbarinsa wajen karantar da mutane aƙidarsu, wajen karantar da mutane ibadarsu, wajen karantar da mutane ingantacciyar mu'amala da shari'a ta yi umarni da kuma munanan mu'amaloli na haramun a cikin kasuwancinsu, cikin auratayyansu, wadda shari'a ta yi hani. Mu amfana da mimbarorinmu, mu amfana da ziyarce-ziyarce da muke kaiwa wa 'yan ƙauye ɗin, haka kuma su ma in sun kawo mana ziyara cikin gari, gidaddajinmu, mu amfana da wannan, mu amfana da kafafe da muke da su na gidajen TV da gidajen rediyo da sauran dai hanyoyi da ake da su a wannan zamanin na sadarwa, wayoyinmu da sauransu, wajen isar wa mutane abin da ya zama haramun ne a musulunci kowane musulmi ya jahilce shi, abin da ya zama wajibi kowane musulmi ya san shi na ilimin addininsa. Wato wannan gwargwadon mu yi amfani da hanyoyi da muke da su da dama, da hanyoyin ba za su kirgu ba. Duk hanyar da ta samu maka kuma hanya ce ta halal, to kai ƙoƙarin isar da saƙon Allah. Kisar da na alkawarta cewa zan bayar, kisa ce da take nuna 'yan ƙauye da aka faɗa, kar ka ɗauka 'yan ƙauyukan da suke kusa da garinka a can ƙasarka kawai su ake nufi. A'a, ɗan ƙauye kam a ko ina yake ɗan ƙauye ne, kuma yana da wannan jahilci ɗin. Ko da kuwa ƙauyensa yana kusa da Makka. Domin ƙisar da zan bayar, wani malami ne ya hakaito halin da ya samu kansa. Asalin malamin ɗan ƙasar Mali ne. A lokacin da Turawan mulkin mallaka suke mulkin ƙasashe na musulmai da dama a duniya, an hana su sakewa, an hana su zuwa hajji daga ƙasarsu ta Mali, an hana su abubuwa da yawa. Turawan Faransa da suke musu mulkin mallaka, cikin abubuwan da suka musu, sun hana su har zuwa hajji. A wannan lokacin ya yi nazarin ya bar wannan ƙasar ya taho Makka da Madina. Da ya tashi daga Mali, hanyansa guda daga can ya yi gabar sai ya shiga Makka da Madina. To amma sabida ya san bincike mai tsanani, sun samu labarin bincike mai tsanani da ake yi a hanya in suka shigo ta wajen Sudan da sauransu, sai ya juya ya shiga ta Nijar, ya bi ta Najeriya, ya zo ta Cameroon, ta Chadi, ta Sudan, sa'annan ya shiga ƙasa mai tsarki Makka da Madina. Ya ɗanyi wasu zamammaki na shekaru haka kaɗan a Makka, sa'annan ya koma Madina.
Shi wannan malamin sunansa Hammad ibn Muhammad al-Ansari, asalinsa kamar yadda na faɗa mutumin Mali ne. A zamansa na Makka wani lokaci sun fita da nufin da'awa, suka fita wani ƙauye da ke kusan Arfa. Wannan shi zai nuna cewa da aka ce 'yan ƙauye ya haɗa da 'yan ƙauyen da suke kusa da garinka da kuma har ma 'yan ƙauyen da suke kusa da Makka. Kuma ko da waccar ayan muka duba, Allah ya ce al'arab, ƙauyawa. Ya saukar da ayan wa manzonsa lokacin manzonsa yana zaune a garin Madina. Kenan wadda suke cikin ƙauyuka dai ba irin cikin Madina da birane da ake da su ba, suna da sifa na jahilci sakamakon hanyoyin isan ilimin zuwa gare su suna da ƙaranci. To wannan bawan Allah ya ce da suka fita ya samu wata jama'a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙabilansu. Sai yake tambayansu, wane ne shugabanku? Suka ce wane. Da suka nuna shugaban nasu, shugaban wannan ƙabila ɗin. Sai ya masa tambaya. Me ya tambaye shi? Kar ka ɗauka ya tambaye shi ne wasu abubuwa masu zurfi cikin ilimi. A'a, ya tambaye shi ne kan rukunan musulunci. Ma arkanul islam? Wannan tambayan ya masa mai sauƙi. Menene ginshiƙai da aka gina musulunci a kansu, wadda idan mutum ya riya cewa shi musulmi ne sai kuma bai yarda da waɗannan ginshiƙan ba, musuluncinsa zai rifto a kansa kenan, zai samu matsala, musuluncinsa ba zai zama ingantacce ba. Menene ginshiƙai tussa na musulunci, rukunan musulunci? Sai yake ce masa su ne Abu Hanifata da Malik da Shafi'i, na manta na huɗu. Ya amsa masa da wannan. Sai malamin ya juya ya kalli jama'ar da take kewaye da shi, sai ya ce to ko za ku tuna masa na huɗu? Sai suka ce mu ma duk mun manta, mun manta. Sai ya ce to ko na hudun shine Ahmad? Sai ya ce eh, shine Ahmad. Duk su ma suka ce shine Ahmad. Kenan ginshiƙan musulunci a wajensu su ne mutane huɗu ɗin nan: Imamu Abu Hanifata, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Sai ya ce ko kai kana zaton na tambaye ka ne kan manya-manyan maluma da ake bin mazhabansu a cikin musulunci, a immatul mazahib al-arba'a, shi yasa ka bani wannan amsa? Da buɗan bakin wannan bawan Allah sai yake cewa kaifa ma qulta fal jawabu ma sami'ta. Kaifa ma qult fal jawabu ma sami'ta. In ka ga dama kai tambaya kan rukunin musulunci ko kan rukunin imani ko kan shugabannin mazhabobi, ko me dai ka tambaya, to wannan shine amsa. Abinda na gaya maka guda uku nan nace na manta na hudun, ka tuna min, muka ce eh haka ne. Rukunan musulunci su ne Abu Hanifa, Malik, Imam Ahmad da Shafi'i. Kaga wannan yana nuna wato duhun jahilci da ke cikin ƙauyuka, wanda ta gefe guda kuma yake ƙara wajabta, yake ƙara bayyana nauyi da girman aikin da ke kan masu da'awa, da kuma ma duk musulmin da ya san wani ilimi, ya san sifar alwala, ya isar da shi ga 'yan ƙauye, sanar da su alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taimama, wankan janaba, sallah, azumi, karantar da su. Sa'an nan cewa da yi kaifa ma qulta fal jawabu ma sami't. Kaga wannan yana nuna wato sifa na kaushi da rashin taushi wadda manzon Allah sallallahu ya siffanta mazauna ƙauyuka, musamman kuma masu kiwon raƙuma daga cikinsu, da kaushin hali da rashin taushi. Kaifa ma qult fal jawabu ma sami't. Kaman a rufe maganar daga ba na so mu ci gaba, ka tambaye ni na baka amsa, ka zo ka ce min ko ka a tsayar da maganan, duk abin da maka tambaya wannan shine amsa. A taƙaice dai in aka yi nazari kan abin za a iya fitar da darussa da yawa, amma dai babban abin da nake so a cire daga wannan shine ƙauyawa ɗin nan fa ƙauyawan ko ina ne, ko da ƙauyawan Makka da Madina ne, wannan ita ce siffansu. Ajdaru Allah ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Wani abu da nake so na faɗakar ya zuwa gare shi Kafin mu yi nisa cikin darasinmu shine kar wani ya fahimci da aka ce baya halatta ga wani musulmi ya jahilci wannan dangane da addininsa, cewa ina nufin kowane musulmi sai ya zama babban malami, sai ya zama malami mai fatawa, sai ya zama ya san komi a cikin addininsa. A'a, wannan abin ba zai kasance ba ƙadaran kama annahu lam yu'mar bihi shar'an. Allah bai kaddara kowa ya zama bajamin malami ba, ya zama babban malami ba. Bai kaddara wannan ba, ba zai taɓa kasancewa ba. Dole cikin mutane sai an samu mai jahilai, an samu masu ilimi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Duk da cewa ana so mutane su zama suna da ilimi din, amma dai haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara dole a cikin mutane a samu maluma, a samu mai jahilai. Amma sai aka ɗora nauyin tambaya wa su jahilai ɗin, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ku kun kasance ba ku da sani, ba ku da ilimi, to ku tambayi ma'abuta ilimi. Kenan dai shari'a ba ta yi umarni kowa ya zama malami, bajamin malami, ya san duk abubuwan da suka zama wajibi ko suka zama mustahabbi ya kudurce su a zuciyarsa ba. Ya san duk abubuwan da suka zama wajibi ya aikata su na ibadodinsa da kuma abubuwan da suka zama mustahabbi a kansa ba. Haka kuma ya san duk abubuwan da suka zama wajibi cikin mu'amalarsa da kuma haƙoƙin da Allah ya ɗora wa kansa na haƙoƙin Allah ɗin da haƙoƙin annabawansa da haƙoƙin iyaye da haƙoƙin mata da haƙoƙin ‘ya'ya da haƙoƙin maƙwabta da haƙoƙin masu dai haƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora haƙƙinsu a kanka. Ya zama ya san na wajibi, ya san na mustahabbi dalla dalla, ya zama mai fatawa. Allah bai umarni kowa ya zama kamar haka ba, kamar yadda bai kuma hukunta cewa mutane za su zama haka ba. Wato ta ɓangaren ƙaddara bai ƙaddara haka ba, ta ɓangaren umarni kuma bai yi umarni kowa ya zama babban mufti, babban malami a abin ɗinsa ba. Don haka a abin da za mu yi na jerin darussan nan, za mu bayyana wani gwargwado ne da ba a ɗaga ƙafa ga wani musulmi, ba a ɗaga ƙafa ga kowane musulmi ya san su ba. Abubuwa ne na wajibi na zuci, kowane musulmi ya san su, ya yi aiki da su. Sa'an nan abubuwa na wajibi na gabbai ya san su, ya yi aiki da su cikin ibadodinsa. Haka abubuwa na wajibi a ɓangaren mu'amaloli. A nan za mu tsaya a wannan lokaci, sai a darasi na gaba insha Allah za mu ambaci wannan hadisi ɗin. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya fahimtar da mu addininsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.